Ba fa gayyar soɗi ce ta kawo ni ba, amma haka aka tisa ƙeyata zuwa waje tun daga bakin ƙofa. Ƙorafin wani matashi Aminu Muhammad kenan, wanda ya bayyana mana yadda ta kaya tsakaninsa da jami'an tsaro a wurin taron bikin masu hannu da shuni da ya taɓa zuwa, duk da cewa fa gayyatarsa aka yi. Bincike ya nuna cewa ba iya wannan matashi ba, da yawan al'umma kan koka da yadda halartar wurin bikin ya ɗauki sabon salo, musamman idan ya kasance na masu hannu da shuni ne. Inda a lokutan baya akan samu damar shiga irin waɗannan wuraren taruka a wataya, saɓanin yanzu da ake jibge jami'an tsaro domin tantance masu shiga. Jamila Ibrahim ta labarta wa DW Hausa cewa ta ɗauki darasi ne tun daga ranar da aka gayyace ta ta manta katin gayyatar a gida, wanda ya sa ta rasa damar shiga wurin taron. Duk da nisa da ke tsakani kuwa, haka ta kama hanya ta koma gida domin ɗauko katin nata. Bayan dawowa kuma jami'an tsaro suka ce an kulle ƙofa, don haka babu wanda zai sake shiga. Haka ta haƙura ta yi zaman jiran awanni 2 domin kar ta koma gida a yi mata dariya. Kun taɓa zuwa wurin taro kuma aka hana ku shiga? Wani mataki kuka ɗauka a lokacin? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.